Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija. Wanda marubuciya Khadija Nina ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da suka kai kan tebul ɗin cin abinci tukunna ta saki hannunsa, ta ja mai kujera alamar ya zauna. Kallon ta yake har yanzu cikin mamaki. Alama ta sake yi mai da ido akan ya zauna. Zaman yayi kuwa. Ina zuwa, ta ce da shi, bari na kira anti ta zo mu ci abinci. Kallon ta yake. Da sauri ya kamo hannunta ya girgiza mata kai alamar kar ta je kenan. Murmushi dai ta ce, me yasa? Bai ce da ita komai ba, hakan ya sa ta tafi kiran Nabila. Kwankwasa ƙofa ta yi kusan sau uku tukunna aka ce waye? Dija ce, anti ki fito mu ci abinci. Mun fito, ke kaɗai muke jira. Kutumelesi. A ɗin da ta ji kenan kafin ta shiga ɗashewa. Kafin ta fara da cewa ba zan fito ɗin ba. Wani sabon iskanci ne kika bullo da shi wanda ni ban sani ba. Kafin ta gama Dija ta yi dawowarta, da gangan ta yi mata hakan saboda ta ji su ɗazun sarai duk abin da ta faɗa. Hakan ya sa ta ɗau alwashin faranta ma mijinta rai ta kowane hali, duk da ba ta jin sonsa ko kaɗan a zuciyarta, hakan ba ta jin ƙinsa. Ta ɗau alƙawarin sai ta share mai hawaye da kuma yaye mai baƙin cikin da wannan matar tashi take ƙunsa mai. Ta fahimci irin zaman da suke da shi ko kaɗan. Ba ta kyautata mai, ga baƙin yawo kamar tsuntsuwa, hakan ya sa take matuƙar jin tausayinsa sosai, musamman rashin 'ya'yan da yake damunsa. Da murmushi a fuskarta ta ja kujera kusa da shi ta zauna. Sorry na tsai da kai ko? Amin afuwa please. Ta faɗa cikin shagwaɓa. Bai san lokacin da ya wage bakinsa ba, cikin fara'a ya ce ba komai. Yauwa bismillah. A plate ɗaya suka ci abincin yau yau ba kunya Dija duk abincin sai da suka ci. Sai da suka ci kaɗan kaɗan, so biyu yana cinyewa tana ƙara mai sai tana mai dariya. Ashe ci ne da shi kamar me? Idan ka gansa a lokacin za ka ɗau rantse da Allah daman can masoyan asali ne tun farko. Bayan sun idar ne suka dawo falo, TV ya kunna. Kujera ɗaya suka zauna sai mai zaman mutum uku. Duk sun mai da hankalinsu ga kallo. Kabir, ina abinci na? Ta faɗa, ba su ma san ta zo ba sai maganar da suka ji kamar saukar aradu. Dija ba ta ma kalli inda take ba, ci gaba da kallon ta tai. Kabir, da kai fa nake kawo wani tsare da ido kamar marar gaskiya. Ko da yake me Nabila? Ina an je kiran ki kin ce ba za ki ci ba, me kuma kike so na miki iye? Au. A haƙƙun dole ka ce haka saboda an shanye ka, ka zama shanyayye. Amma ai ka san ba irin wannan abincin muke ci a gidan nan ba. Ganin abin nata ba rawa ba tumami ya sa Dija ta miƙe tsaye cikin kisa da salo ta yamma tare da wata irin miƙa ta dubi Kabir. Cikin murmushi ta wani fari da ido da wata irin murya wacce ita kanta bata san inda ta iya ba. Ta ce hubbina, ni fa bacci nake ji, zan je na kwanta. Ina jiran ka fa, don Allah kar ka daɗe. Ka san a yanzu ka saba min, ba zan iya bacci ba sai a ƙirjinka. A shagwaɓe take maganar. Mutuwar zaune ya yi, ido ya ƙura mata ko ƙiftawa baya yi. Antina, mu kwana lafiya. Ta faɗa ta yi gaba. Da kallo suka bi ta sai da ta ɓace maganinsu tukunna. Ajiyar zuciya ya iye lallai fa. Dan Allah dala malam, ni yunwa nake ji, ka tashi ka siyo min abinci na ci. Kallon ta yi sama da ƙasa ya ce baki isa ba Nabila, ga abinci can, idan za ki ci ki ci, idan kuma ba za ki ci ba ke kika sani. Bari ma ki ji, daga yau wallahi an daina siyan abinci a gidan nan. Idan za ki girka ranar girkin ki, ki girka. Idan kuma ba za ki girka ba can ta matse miki, ni a yanzu ba ni da matsala. Gani yadda yake magana ran shi a ɓace ta tabbatar idan ta takura shi zai iya yi mata abin da ba shi kenan ba. Koga ta saka, yanzu Kabir ni za ka wulaƙanta akan waccan yarinyar? Dan ka samu wacce za ta haifa maka ‘ya'ya shine za ka juya min baya? To wallahi idan ka zalunce ni Allah ya isar, Allah zai isar min da haƙƙina. Miƙewa yayi zai tafi ɗakinsa, shan gabansa ta da sauri au. Ina magana shine za ka yi banza da ni, wato ga mahaukaciya ko? Wallahi, wallahi Nabila ki fita a idona na rufe. Kin fara kai ni bango fa. Ina jiya miki ranar da zan fara tanka miki akan abin da kike min.
Ya kwafa ya wuce ta ɗakin sa ya nufa ya bar ta. Ita kuwa yau wani shakkarsa take saboda yadda ya canza mata yau ɗin nan. Wanka ya yi ya fece jikinsa da turaruka ya sanya rigar bacci mai kyau farasol. Ya fito, ɗakin Dija na ya nufa har ta yi bacci sai ƙamshi ke tashi a ɗakin da kuma jikinta. A hankali ya shaƙi daddaɗan ƙamshin tare da lumshe ido. Ya buɗe, alhamdulillah ya furta a zuciyarsa. Key ya sa ya kashe wutar ɗakin, ya kunna marar haske sosai, kan gadon ya nufa. Ya yaye bargon da ta rufe da shi ya yi. Wow ya furta. Wata ‘yar yaloluwar rigar bacci ce ta saka, rigar mai launin sararin samaniya. Rigar doguwa ce har ƙasa amma shara-shara ce sosai wanda kana iya hango komai na jikin mutum da komai. Kan gadon ya hau ya lulluɓe su da bargon ya janyo ta jikinsa, a hankali ya kira sunanta. Mai Dija. Cikin kunne ya kira sunanta, cikin bacci ta ce yana kiran sunanta. Juye ta yi amma ta kasa jin sa. Juyawa ta yi amma ta kasa jin ta yi a jikinsa. A hankali ya sake kiran sunanta. Mai Dija. Na'am ta amsa tana buɗe idonta, a hankali suka haɗa ido. Ta yi saurin rufe idonta ganin irin kallon da yake mata da kuma tuna irin rigar da yake jikinta. Kunya ce ta kama ta ga kuma baccin da ya ci ƙarfinta. Kin yi bacci? I ta gyaɗa mai kai alamar i, idonta a rufe. Me yasa baki jira ni ba? Bata ce komai ba. Burinta kawai ya barta ta ci gaba da baccinta mai daɗi. Wata tambaya ya sake jefo mata. Kin gaji da yawa ko mai Dija? I ta ce da shi saboda ya rabu da ita ta yi baccinta. Tashi ya zaune, bari na miki tausa to. Bata san lokacin da ta buɗe idonta ba, kamar za ta yi kuka ta ce, dan Allah ka rabu da ni, wasa ma fa nake. Ba wani gajiyar da na yi. Dariya ya soma yi mata, ita kuwa har ga Allah kukan za ta yi. Haba mai Dija, kuka kike son yi min yanzu kuma? Ke fa kika gayyace ni, ko kin manta ne? Cikin inda inda ta ce, ni fa da wasa nake kuma bacci nake ji. Ba na son tausar, ciwon jiki take sa ni. Murmushi ya sosai ya ce, kai mai Dija, tausar ce take saka ki ciwon jiki? Ba ta komai ba. Ba ta ce komai ba sai zara ido take tana kallon sa. To bari ki ji kalar tawa tausar. Ba za ta saka ki ciwon jiki ba kin ji? Kafin ta ce wani abu har ya gyara mata kwanciyar yadda mutum yake idan za a masa tausar. A hankali yake mata tausa da lallausan hannunsa. Ita kuwa kunya duk ta dabaibaye ta, tana so ta hana shi amma ta kasa. Daga ƙarshe sake gyara kwanciyar ta ta yi saboda yadda ta fara jin daɗin tausar. Tashi a hankali yake bin duk ilahirin jikinta yana matsawa. Shi kuwa hankalin shi gaba ɗaya ya tashi ya shiga wani hali na can daban. Limshe ido ta yi har wani sabon bacci mai daɗi ya fara fuskarta. Wani sabon salon da ta ji ya fara yi mata ne ya sa ta mirgino a hankali tana ƙoƙarin jan bargo ta rufe jikinta. Cikin dasasshiyar murya ya ce, please Dija, kar ki min haka. Jikinta ya fara rawa ta ko'ina, tsoro ya ziyarce ta, ta so ta hana shi amma tuna alƙawarin da ta ɗaukar ma kanta ya sa ta bar shi ci gaba da abin da yake, idonta a rufe. A cikin daren ne Kabir ya maida matarsa cikakkiyar mace, wanda ba ƙaramin wahala ta sha ba. Kuka, majina har da yakushi ya sha shi amma sam baya jin ta, saboda gaba ɗaya ya zuzuce. Har da kukansa wanda ita Dijan ta kasa sani na me, duk da tana cikin wani hali amma hakan bai sa ta kasa jiyo irin kukan da yake ba. Sai kusan asuba ya saurara mata, tun tana kuka sai da muryarta ta dasa shi. Sai da ya dawo hayyacinsa sannan ya farga da abin da ya yi. Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, shi kansa ya san bai zo mata da wasa ba. Haƙuri ya shiga bata, Dija kam ba baki sai hawaye kawai da ke zuba a gefe da gefen fuskarta. Idonta a rufe. Tashi ya yi wanka sannan ya haɗa mata ruwan masu ɗumi ya dawo ɗakin shi ya ɗauke ta ya kai ta toilet. Ya dawo da kanshi ya ɗauke ta. Lokacin da ya saka ta cikin bahon wanka wani ƙara ta saka na azaba tare da rirriƙe shi, sai a lokacin ta samu damar magana. Dan Allah ka cire ni, mutuwa zan yi, zafi nake ji wallahi. Ta sake saka wani sabon kukan. Rarrashinta ya shiga yi akan ta daure ta shiga za ta ji sauƙi a jikinta. Da ƙyar ya samu ta yarda. A hakan ma sai da ya ƙara ruwa mara zafi a kansu. Shi da kanshi ya mata wanka ya saka zanin gado ya shimfiɗa sabo. Wasu kayan bacci ya saka mata ya kai ta kan gadon. Suka kwanta. Haƙuri ya shiga bata da sa mata albarka na samunta da ya yi na cikakkiyar budurwa da kuma nuna mata irin son da yake mata.
Kalamai kam Dija ba wanda bata sha ba tun tana jin haushinsa akan rashin tausayin da ya nuna mata, har ta dawo tana jin tausayinsa. Kalma ɗaya ce ya fi maimaita mata shine, "Dija, kar ki rabu da ni, ki zauna da ni a kowane irin hali na tsinci kaina don Allah. Duk da na san ba kya sona, amma ki daure ki haƙuri ki zauna da ni har iya ƙarshen rayuwarmu. Idan kika min haka kin gama yi min komai a rayuwata, kin ji mai Dija?" Ita dai sai dai ta yi barci ta bar shi yana ta sambatu. Sai da ya lura ta yi bacci tukunna ya faɗa duniyar tunani, sai tariyo abin da ya faru a ɗazun yake. Yana kuma mamakin irin yadda ya ji Dija. Ko da yake an ce kowace macen daban take da wata, kowacce da irin tata ni'imar. Tunane-tunane yake sai da ya ji kiran sallah, tashi ya je alwala. Bai tada Dija ba, masallaci ya wuce abinsa. Ko bayan gama sallah bai dawo ba, zuwa ya yi ta karatun. Zama ya yi ta karatun Alƙur'ani yana addu'ar Allah ya sanya ma Dija sonsa a cikin zuciyarta kamar yadda yake son ta, Allah kuma ya mantar da ita da son da take ma Shurem. Sai 7 na safe ya yi tukunna ya dawo gida bayan ya ba wa almajirai sadakar kuɗi masu kauri akan niyyar Allah ya karɓi addu'arsa. Ko da ya dawo gida motsi ya ji a kicin, mamaki ne ya bayyana a fuskarsa akan waye a kicin ɗin. Shi dai ya san ba Nabila ba ce, saboda war haka ko tashi ba ta yi ba balle ta shiga kicin. Ita kuwa Dija ga halin da ya saka ta jiya a ciki, ba za ta iya shiga kicin a halin da take ciki ba. Nufar kicin ɗin ya yi, "Dija," ya furta cikin mamaki, da sauri kuma ya isa gare ta. Ɗan sunkuyawa ta ce, "Ina kwana?" ba tare da ta yarda sun haɗa ido da shi ba, saboda wani irin kunyarsa da take ji a yanzu. "Lafiya ƙalau," ya amsa, tare da cewa, "Me kike yi a nan?" "Break zan haɗa mana," ta ce. Cikin ƙauna da soyayya da ya ji sun ƙara mamaye sa a cikin zuciyarsa na Dija, ya ce, "Yaushe kika tashi kuma za ki iya aikin nan kuwa? Da kin bari na siyo mana. Ba na son kina wahalar da kanki mai Dija, kin ga jiya fa." Shiru ya bai ƙarasa ba ganin yadda ta sadda kanta ƙasa alamar kunya take ji sosai. Cikin sanyin murya kanta a ƙasa ta ce, "Na ga yau 8 za ka fita, shi yasa nake so na haɗa maka breakfast kafin ka tafi." "Allah sarki Dija," ya faɗa tare da amsar kayan da suke hannunta ya ajiye. Kujera ya jawo mata ya zaunar da ita gefe ya ce, "Ni zan yi komai, ke dai aikinki shine ki faɗa min duk yanda zan yi, kin ji?" Da fari ƙiyawa ta yi, sai da ƙyar ta amince ita ta nuna masa komai. Bayan sun kammala sai da suka ci suka bar wa Nabila nata tukunna kowa ya nufi bedroom ɗinsa. Shi wanka ya fita, ita kuwa bayan ta yi wanka, ƙulle ƙofar ɗakinta ta yi ta haye kan gadonta. Ta fara bacci, bacci mai nauyi ya sace ta, daman ga gajiya. Tun daga wannan ranar Nabila ita ma duk ranar girkin da ita za ta dafa a ci, a tare suke ci gaba ɗayansu. Kullum Dija sai ta gaida ita, duk da kullum da kalar wulaƙancin da take amsa mata da shi. Hakan bai hana ta bata girmanta ba a matsayinta na wacce ta girme ta, kuma uwar gidanta. Haka kuma tun daga wannan ranar ba abin da ya sake shiga tsakanin Dija da mai gidanta Kabir. Duk da a ɗaki ɗaya a kuma gado ɗaya suke bacci, abin da kawai yake shine kullum idan girkinta ne to a ƙirjinsa take bacci. Tun tana nuna ba ta so har ta zo ta saba, wanda idan ma an ce ba ranar girkinta ba ne to da ƙyar bacci zai ɗauke ta. Ta kama juye-juye kenan, sai dare ya raba kafin ta samu bacci ya kwashe ta. Biyayya kuwa yi masa take ba girgiza kai, abin da ya ce sai dai idan bai ce ba. Ya kuma ɗauke ta ya zagaya dangi da ita, kowa sai nan nan yake da ita, saboda a cewar su yanzu ne suka san Kabir ya yi aure. Musamman yayarsa Hajiya Bilkisu tana ji da Dija kamar me. Dija kam a 'yan watannin nan biyu ta kasa gane kanta, yau ciwo gobe lafiya. Ga ɗan banzan kwaɗayi kamar me. Yau weekend Kabir yana gida, zaune suke a falo. Nabila ce da girki. Iskar miyar duk ta dame ta, sai wani toshe hanci take tana yamutsa fuska. Kabir yana lura da ita ya ce, "Mai Dija, lafiya kuwa?" "Lafiya," ta amsa a taƙaice. Bai yarda ba saboda ba haka take yi kullum ba, sake tambayar ta yi. "Anya ko Dija lafiyar ki ƙalau kuwa?" Cikin ɗaga murya a kubule kamar za ta yi kuka saboda yadda zuciyarta take tashi ta ce mai, "Lafiya ƙalau, sai ka kuma ka takura ni da tambaya." Bata ƙarasa me take so ta ce ba ta ji wani irin amai ya ƙwace mata. Ba tare da ta shirya ba ta fara kwarara shi nan inda take. Amai take yi ba ƙaƙƙautawa kamar za ta amayar da kayan cikinta. Duk ta galabaita, numfashi ma sama-sama yake fita. Kabir duk ya ruɗe banda Nabila da take tsaye a bayansu. Tunda ta ji Dija tana amai da gudu ta fito don ganin me ke faruwa.
Baki ta saki gabanta na dukan uku uku. Kabir bai damu da aman da ke jikinta ba. Runguma ta yi a jikinsa yana mata sannu, duk rabin aman a jikinsa ta yi sa. Sai da ta gama ya ɗago ta yana sake yi mata sannu. Dija kuka ta saka tana rufe hannuwa duk da a tsugunne take. Amma bai hana ta jin jirin da yake kwasar ta ba. Cikinta kuwa kamar an mata sata a ciki haka take jin sa. Ga sanyin da yake shigar ta ta ko'ina. Rarrashin ta ya shiga yi, daga bisani ya ɗauke ta ya kai ta toilet, wanka ya mata ya shirya ta. Ya kai ta kan gado, shi ma wankan ya yi ya canza kaya. Ɗaukar ta yi sai asibiti, da kanshi ya shiga yi mata gwaje-gwaje na me ke damunta. Jininta da fitsarinta ya ɗiba, kafin lokacin har baccin wahala ya kwashe ta. Result ɗin farko ya nuna mishi Dija tana ɗauke da ɗan ƙaramin ciki na wata 2 kacal. Ido ya zaro a tsorace, bai yarda ba, murza idonsa ya sake murzawa. Abu ɗaya yake gani, ciki ne ba komai ba. Jikinsa ya ɗauki ɓari, kasa tsaye ya yi, da ƙyar ya nemi kujera ya zauna. A lokacin ji yake kamar ya kurma ihu don tsananin murna da jin daɗi. Ido ya tsira mata ba ko ƙiftawa, yana son gano wani abun. Tabbas ya faɗa. Dija ciki ne da ita. Ya aka yi na kasa gano hakan da wuri a matsayina na likita? Dube ta yadda ta ƙara haske sosai. Ba kamar farin da ba. Sai da ya kwashe kusan minti 10 kafin ya tashi ya ƙarasa inda take kwance. Ɗaga rigar ta ya yaye ta har kusan ƙirjinta, ya tsira ma cikinta ido na kusan minti 5 kafin ya kai hannunsa kan cikin. Yana shafa shi a hankali yana murmushi. Shi kaɗai ya san abin da yake ji, farin cikinsa. Jin daɗi ba zai iya misaltuwa ba a yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.